Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Senator Abdul Ningi, ni ne wakilin Bauchi Central a Majalisar Dattawa. Muna yi wa masu sauraro, musamman al'ummar Annabi, kuma muna kiran junanmu ne wa kanmu addu'o'i. Abubuwan da suke damu ma ƙasar nan, musamman talauci da rashin tsaro, Allah ya ba mu nasara a kansu. Abubuwan alheri da muka sa a gaba, Allah ya kawo su da sauƙi cikin hanyoyi mafi sauƙi. Tun da muka samu kanmu a wannan watan, dole mu tuna kan cewa musulmai yan uwan junan musulmai ne, kuma a hanyoyi na zamantakewa tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba, Allah riga ya nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zama da waɗanda ba musulmai ba a garin Madina. So duk wannan zamantakewa da ake da ita tsakaninmu da wanda ba musulmai ba, Allah ya riga ya yi sharhi a cikin Ƙur'ani lokacin da yake cewa lakum dinukum waliya din, ku riƙe addininku, mu ma mu riƙe namu. Saboda haka ba sabon abu ba ne zamantakewa da waɗanda ba ku addini guda ɗaya. Wannan ba shine dalilin da yasa zai sa mu kawo rashin fahimta da rashin zaman lafiya tsakaninmu da su ba. Daga ƙarshe ina kiran mutane kan cewa wannan ƙasa da wannan yanki, musamman yankin arewa, akwai ƙalubale da yake gabanmu da dole sai mun tashi mun haɗa kai, mun tashi mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Daga mu musulmai da Hausawa da Kiristoci da kuma yaruka da muke tare da su, dole sai mun tabbatar kan cewa kasuwa ɗaya muke zuwa, ofis ɗaya muke zuwa, wuri ɗaya muke kwana, wuri ɗaya muke tashi. Muna da common destiny. Duk abin da ya samu ɗaya daga cikinmu ya same mu gaba ɗaya. Domin in kasuwa ce, kamar yadda na faɗa, kasuwa ɗaya za mu tafi, makaranti ɗaya za mu, wuri ɗaya za mu zo mu kwana. To ba za ka yi raba ƙasar kashi, wannan gida kaza, wannan gida kaza ba. Saboda haka mu yi la'akari da abin da yake fuskantar mu na tabbatar da kan cewa ba mu zama 'yan me kuke a Hausa suke fura, 'yan bora, wanda za a yi amfani da mu kuma a taka mu kuma a haye a duk lokacin da ake so a yi amfani da mu. Na san akwai wahalar rayuwa, amma mutane dole su yi la'akari kan cewa bayan kai kanka da kake cikin rayuwar, bayan kai kanka da kake cikin wahalar, to wane irin tanadi kai wa ɗanka, wane irin tanadi kai wa jikokinka, wane irin tanadi kai wa jikokin jikokinka? Shine ainihin rayuwa wanda kullum ɗan adam ya kamata ya sa a gaba. Bayan ni, abin da zan yi, meye zai shafi wanda bai ji ba bai gani ba, kuma za a mishi wannan abun saboda jinsi na, dan jinsi na ne. To ina ganin in ana ci gaba da tunatar da juna irin wannan abubuwan, abubuwa za su kyau, za kuma su daɗe, za a rage raɗaɗi na wajen takaici da jama'a suke ciki.